Nan kenan wato wurin da 'yan Nijar ke kira da dandalin ƙwatar 'yanci. Wannan dai wani wuri ne da 'yan Nijar ɗin suka kasance suna fitowa domin ɗaga tutocin ƙasar da kuma wato yin wato a zanga-zanga ta lumana domin dai wato adawa da kuma ƙin jinin ƙasar Faransa. Wurin dai ya kasance a birnin Niamey, kuma 'yan Nijar da dama ne 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan social media tare da kuma su kansu sojojin ake fitowa ana gudanar da murna, tamkar dai ana wani biki ne na ƙwatar 'yancin kai. Kamar yadda kuke gani, maza da mata ne da matasa da yara wato suke kasancewa a wannan wuri a kowace rana. Wani dai abun mamaki, tun daga lokacin da aka baiwa wato jakadan ƙasar Faransa wato wa'adin awa 48 ko kuma ya fice daga ƙasar, duk da dai wato takaddama da kuma ƙin ficewarsa daga ƙasar, amma har yanzu kuma 'yan Nijar ɗin ba su fasa ba. A kowace rana ta Allah sukan fito wajen domin gwada wato murna da kuma alhini da kuma ɗaga tutocin ƙasar Faransa suna Allah wadai da su. Da kuma wato wannan ke nuni da cewa dai ƙasar ta Nijar ta gaji da wancan mulki da sojoji ko kuma a ce ƙasar ta Faransa ke mata. Yanzu haka dai ma a yau ɗin nan sojojin sun sanar da buɗe wato iyakokinsu na sama, sai dai kuma har yanzu babu wani izini da ya tabbatar da sojojin yaƙi za su iya wucewa ta sararin samaniyar Nijar ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da halin da ake ciki a yau a dandalin neman 'yancin 'yan Nijar, wanda suka kira kuma suke masa ta'allaki da cewa dandali ne na neman 'yanci, suka fito domin sadaukar da rayuwarsu domin dai al'ummarsu da kuma ƙasarsu. Wurin da yana haɗuwa ne wato da al'ummar gari da kuma sojojin ƙasar domin dai nuna alhini da kuma nuna murnar su akan yadda suka kifar da gwamnatin Bazoum, wacce suke mazargin cewa akwai sa hannun ƙasar Faransa a cikin waccan gwamnati ta Bazoum. Wannan shine babban dalilin da ya sa shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ya shiga lamarin, ake ganin shi ma yana fara samun baƙin jini a tsakanin wato ƙasashen na Nijar. Mutanen dai Nijar ɗin da dama wasu ba sa goyon bayan Tinubu, kasancewar yana ɗaya daga cikin mutanen da ke neman wato a dafa ma ƙasar ko kuma ce ƙungiyar ECOWAS a ƙarƙashin wato sojoji, wanda ake ganin cewa hakan bai dace ba ƙasa irin Najeriya a ganta tana cikin mutanen da ma'ana ke neman wato a rikito da Nijar ɗin. Sai dai kuma Tinubu a gefe ɗaya yana iya ƙoƙarinsa ne wajen sulhunta wannan rikici tsakanin sojoji da kuma wato a ɓangaren farar hula na ƙasar ta Nijar. Yadda yake dai Nijar ɗin Najeriya ma'ana ECOWAS ta ba wa sojojin wa'adin wata 9 a maimakon sati ɗaya da ta fara ba su na farko. Wannan dai ake ganin ba lalle ne a iya cimma yarjejeniya tsakanin sojojin da ECOWAS ba, kasancewar dai sojojin na ganin yanzu fa suka karɓi wato a 'yancin ƙasar su, kuma su suke da alhakin dubawa su ga wanda za su cancanta ko kuma ba da damar a sake yin zaɓe kafin 'yan siyasa su shiga.